Dan wani ya zo ya ce mana ai babu wani tsari na zaɓen shugaba ko yaya. Daman mu zaɓen shugaba a musulunci maslaha da kuma waƙin al'umma shi yake kawo yanda ake zaɓen shugaba a musulunci. Kaga zaka ga yanda aka zaɓi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda zamu zo mu yi magana akai daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya yi appointment ɗinsa ya naɗa shi, yanda Sayyidina Umar ya ba da sunan mutum shida aka bi aka zaɓe su, yanda aka zaɓi Sayyidina Usman kenan, yanda aka zaɓi Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yanda aka zaɓi kowanne da irinsa. Ashe kenan wannan zaɓen shugaba zaɓe ne da shari'a ta bari akan ijtihadi da maslahan malamai. Dukkan wani tsari da za a bi matuƙar bai fito na fito da tsarin addini ba, a zaɓi shugaba ta wannan tsarin, babu wani wanda zai kawo ma wani nassi ko aya ya ce yin hakan haramun ne, domin yin hakan an bashi a matsayin ya ijtihadi ne da maslaha. Ko da shugabannin a ce wannan sultan ne ko malik ne, president ne ko prime minister ne ko ma menene, wannan ma sunayen gabaki ɗayan ka duba addinin musulunci ya bar mana harka ce ta ijtihadi ta maslaha. Duk wanda muka yi ƙoƙari muka fito da su muka sanya, to wannan yayi a shari'ar musulunci. Shi yasa shi kansa in muka duba sayyidina abin nan Usman bin Fodi radiyallahu anhu ya tattauna wannan mas'ala. Don haka dukkan wata shubha da mutanen da za su zo su ce wai su kore masu addini a kai, wannan shubhar ba za ta samu shiga ba. Shubhar da tafi kowace ƙarfi a yau ga masu magana cewa a kawo tsarin addini a siyasa, a kawo tsari na tafiyar da shugabanci na gari, mutane su kawo al'umma na gari, shine 'yanci da addini. So da yawa zaka ga hatta malami ma yana buɗe bakinsa yana cewa ai masu magana akan nan 'yanci da addini ne. Menene ci da addini? A fito da mutumin kirki mai addini wanda zai taimaka wa tarbiyya, wanda zai yaƙi alfasha, ya yaƙi giya, ya kayi ƙaruwanci, ya yaƙi sata kuɗin al'umma, ya zo, wannan shine ci da addini. Ko kuma a'a, idan na zo na ce ni ina da addini, zan yi shugabanci, zan yaƙi addini, zan kawo shari'a, to a cikin gudanarwa ta na yi kurakurai wanda ni ba ma'asumi ba ne ba. Sahibu siyasatil ma'asuma, ma'abucin siyasar da baya kuskure, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskuren da na yi, wani wanda yake kira akan addini akan shari'a, yayi gwamna ko yayi shugaban ƙasa ko yayi kwamishina ko yayi minista ko yayi wani abu, dan yayi kurakurai, wannan bai nuna kira ga wannan ci da addini ne. Ai waɗanda suke kiran da ilmaniya ma, 'yan bokon tsantsan, 'yan la addini tsantsan wanda taɓargaza suke yi, to su kuma su ma sai a ture su a ce su ma wannan 'yanci da boko ne, 'yanci da duniya ne, 'yanci da ilmaniya ne, a zubar da su. In ba za ka zubar da su ba akan wannan, to don mi wancan kake ya ƙasa? Don haka wannan kawai sakarci ne da ƙoƙarin tura mutanen kirki da ingije mutanen kirki, ƙoƙarin kas su fito mutane su zaɓe su domin a yi addini, domin kullum abin da suke so 'yan kanzagin turawa, 'yan kanzagin maƙiya Allah su ci gaba da sace kuɗin al'umma, su ci gaba da kaɗai takaituwa da kuɗin al'umma a kansu, su ci gaba da irin waɗannan abubuwan. Amma ko shakka babu akwai tsarin musulunci a cikin siyasa, akwai tsarin musulunci a cikin tattalin arziki, akwai tsarin musulunci a gudanar da al'amura, akwai tsarin musulunci a cikin dokoki da dukkan wasu abubuwa. Musulmai da suka yi imani da Allah su ne za su shiga cikin tsarin gabaki ɗaya na addini, ko menene za su kautar da shi, su fuskantar da shi zuwa tsarin musulunci da bin addinin musulunci. Naka duk wanda zai kawo shubha ya zo ya kore ka, ya ce babu tsari, to ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai ka yarda ka je wajen bokaye, ku je wajen malamai, ku je wajen 'yan tsibbu su yi maku addu'a ku samu shugabanci, amma in kuka samu shugabanci ba kwa so a yi maku addu'a akan cewar ku yi, ba kwa so kai a yi tsari na addini. Don haka a wannan ne nake jawo hankalin 'yan uwa masu addini su yi haƙuri, su dage, su jajirce, su fuskantar da al'umma akan tsari na addini, domin tsari shine tsari da tarbiyya ta addini da manufofi na addini. Wannan su ne tsarin da zai taimake mu, tsarin da zai kawo mana ci gaba, tsarin da zai taimake mu akwai tsarin addini.